Ahmad S. Nuhu, ya Allah ka gafarta mai Ahmad S. Nuhu, amin. Ka gafarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa Ahmad S. Nuhu ta tada ƙura a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin mutuwar matashi irin ta jaruman Kannywood an daɗe ba a irin wannan mutuwar ba a wancan lokacin. Ahmad yana kan tashi, Allah ya karɓe shi. An haife shi a 1977 a nan garin Jos, sannan ya koma zuwa ga Allah a 2007, 1 ga watan 1 2007. Ya yi haɗarin mota ne a hanyar Azare, wato jihar Bauchi, sakamakon tafiya da yake a mota za su je aiki da ɗan azumin Babace da 'yan gurasa. A lokacin da Ahmadu yake tuƙin nan da ije Wudil, Hafsa ta ƙara da cewa lokacin da yake cikin tafiyan nan kan ɗauko indomi in sa a cikin ɗaki, sai ya ce har ya je Wudil. Ta ce, "Ahmadu ka daina gudu, Ahmadu ka daina gudu," saboda alƙawari yayi ne aka ce lalle lalle izo a lokacin da yake ta gudun nan. Sai ya ce mata, "Sauri nake in je in riski mutanen nan saboda babu daɗi a ce ban zo ba," saboda ɗan azumin baba baya fina-finai a lokacin sai da Ahmad S. Nuhu. Kowane fim da zai sai ya jona da Ahmad S. Nuhu. A ɗan azumi wato kamai masoyinsa ne sosai a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Ahmad ashe a kwana ne ya ƙare, ajali ya zo. Ahmad ya rasu, ya rasu ya bar mahaifiyarsa da 'yan uwansa su Abdulrahman mu kiransa da babban yaya da sauran 'yan uwansa baki ɗaya. Mutanen kirki ne, domin ni Abdulrahman ɗin babban amini na ne a masana'antar shirya fina-finai na garin Jos. Domin mun yi mu'amala arziki da na je garin Jos da Alma da su Alhaji Yusuf Khalid, to duk sun nuna musu Baba Otu jarumin sakata ɗin nan, sun ƙaunace ni sosai a wancan lokaci. Ahmad S. Nuhu ya kasance mutum ne mai karama, domin masoyina ne nema. In ya ganni lokacin ina da ina sosai, in ya ganni zai dariya ya wasa, ce ina son yaran nan saboda dariyar da yake yi ga ƙarfin hali, kuma sai ya magana. A wancan lokacin kenan bakin babu, yanzu ne Allah ya bani bakin da ke yin sa. Ahmad ya tafi ba shi da ɗa ba shi da ‘ya, sai dai matar da ibari da ‘yan uwa da ibari. Allah Ubangiji, Allah kai masa rahama ya Allah. Allah kai masa rahama, Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Babarsa ta mutu sai da shekararsa 18 daidai. A ranar zagayowar shekarar 18 ɗinsa, a ranar mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa ita ma. Muna addu'a Allah kai musu rahama da iyayenmu dukkan musulman duniya baki ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai zai zama mace. Allahu akbar. Yau Ahmad S. Nuhu ka ɗauka, gafarta Allah as-samad, Allahu akbar. Ahmad ya min aiki, aikin fim ɗin matasa da shi da Safiya Musa, ₦3,000 kawai ya karɓa. Aikin kuma a lokacin 10,000 zai karɓa, amma sai ce, "Producer, ban ₦3,000 nan ta isa." Safiya ta ce, "Ba ni 2,000 domin in samu nima in ƙarfi a wancan lokacin." Ba zan manta da wannan soyayyar taku a zuciyata ba da ƙaunar da kuka yi min. Allah Ubangiji baki zaman lafiya Safiya, kai kuma Amadu Allah kai maka rahama. Allah isa mu taron mu ne da ku a aljanna. Allah isa mu dace, Allah ya yafe mana zunubanmu. To kwana biyu dai ban yi tallan wani abubuwa ba, har yanzu muna advertising na kamfanin mu ko na abubuwa da tallan haja da sauran abubuwan ku. Idan kuna so mu tallata muku, za mu tallata muku. Akwai abubuwan da muke irin tallata su. Akwai wani kamfanin producer kamun Nicelj, kamfanin Nicelj sun kamun tallan wani kamfani sunansa Mai da Tsohuwa Yarinya. Za mu kawo project ɗin kwanan nan insha Allah za ku gan shi. Idan kina a shekara 70 za ki da shekara 40. Shin ko ya halatta ko mutane ko wannan tallan ku da nake? Ya shehi, ya halatta kuwa?
Eh, ai
Ya shekara 60 ta da shekara 40?
Gyaran jiki.
Gyaran jiki ne?
Eh, kamar an yashe shekara 30 a cikin shekarunka. Za a iya yi.
Ya halatta?
Eh, zamani.
To shikenan jama'a, ku zo ku sayi wannan maganin na gyaran jiki. Zan handle ɗin kamfanin ku yi sha'in ya ake cewa zan jona collaborating kenan domin ku zo ku sayi wannan maganin. Za ku iya samu a namun lambar wayar mu mai suna 0h1 033 5 48. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.